Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarin ƙasarmu Nijar da sauran ƙasashenmu na Afirka. Da kuma jinjina ta musamman ga Gouverneur kin Tawa na ƙoƙari da ya yi da harin da aka kai a Bagaruwa, région kin Tawa. To, da farko dai kafin mu shiga labari, akwai babban matsala. Ni ɗan Liverpool ne, kuma mun kashe kuɗi kusan miliyan 400 na dolar muka kashe na sayan 'yan wasa, amma ga muna muna wahala. Mun fara saison da kyau, amma ga shi yau asaran ƙwallo na huɗu ne muka yi match. 'Yan uwa, 'yan shawara ko 'yan Madrid, ku ɗan taimaka mana ku gani yadda zan mu samu shawara Liverpool mu dawo mu ci gaba da cin match mu nan fa, abun gaskiya ya wuce gona da iri. Sai mu dawo bisa labarurukanmu. Jinjina ta musamman ga gouverneur kin garin Tawa na cewa bayan hari da aka kai a garin Bagaruwa, ya tashi da kanshi ya ɗauki tawaga da ma'aikatan shi suka tafi Bagaruwa don su diba su ga abun da ya faru. Kafin da wannan, dole mu jinjina ma Garde Nationale kinmu na cewa 'yan ta'adda ne suka zo a bisa moto, bisa mashin, sun so su yi baƙin hari a garin Bagaruwa, amma alhamdulillah, tare da tsaro daga Allah na farko, sannan kuma da jarumta na Garde Nationale kinmu, suka mai da wannan harin. Hamma cikin abun da ya faru, Garde Nationale kinmu sun kashe, a rahoto ya wuto daga ARTN na cewa sun kashe 'yan ta'adda guda bakwai, kuma sun kama mutane wanda suke ba 'yan ta'addan nan labari. Abun mamakin shine, Zabairu Mai Sango kullum yake cewa da ɗan gari ake cin gari. 'Yan uwa, wai cikin mutanen da aka kama wanda suke ba wa'annan 'yan ta'addan labari, mutane ne a hohun cikin garin Bagaruwa. Mu 'yan Nijar ya kamata mu diba halinmu. Duka matsalolin da suke faruwa na ta'addanci a cikin ƙasa, yawancin shi zaka ga akwai haɗa baki da ɗan cikin gida wanda aka haihuwa. Wai ba ma wai zancen 'yan Nijar ba ake, a'a, mutanen cikin garin Bagaruwa ne, a cikin nan garin aka haihe su, kuma su ne suke haɗa baki da 'yan ta'adda da 'yan ta'adda su zo su kawo mugun abu a cikin ƙasa. Muke kiran da 'yan ƙasar mu, dan Allah dan Annabi, Nijar ɗaya ce, gari ɗaya ne. Haɗa baki da ɗan ta'adda ko rufa ma ɗan ta'adda asiri ba shi yake kawo mana ci gaba ba. Duka ƙoƙari muke a kawo zaman lafiya. Sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su, suna ba da rayuwarsu dare da rana don su kare ƙasarmu. Ba mu yi adalci ba ga ƙasa, ba mu yi adalci ga kanmu ba idan muka zo kuma wai mu ne 'yan ƙasa muke haɗa baki da 'yan ta'adda. Da fatan mu zan mu gane wannan abun, kuma da fatan zan mu ƙara haɗa kanmu da sojawa don a kawo tsaro a cikin duka faɗin Nijar. Cikin kuma gyaran ƙasa, zancen wani sabon application a Nijar da aka hiddo ake kiran shi Cooper. Cooper, a bayani dai da muka samu, wanda har cikin babban taro da aka yi shi jiya daga NC suka yi lansan fara application na Nijar. Suka ce application ne za su yi shi, a cikin su zai aiki kaman shine social media, zaka riƙa sabke hotuna da ƙananan bidiyo kaman a bisa TikTok, har zai tallafa ma 'yan kasuwa su riƙa aiki. Kenan kamar réseaux sociaux ne aka buɗe application da ilimin 'yan Nijar wanda suka hiddo ta, 'yan Nijar ne, 'yan Nijar ne suka yi aikin aka yi wannan, aka ƙirƙiro wannan application kin, kuma ta fara aiki cikin Nijar. To yanzu matsalan ɗaya ne, technique, wanda kuma yawanci yana faruwa idan application sababbin harawa ne. Mun nemi mu shiga daga waje, amma bai ɗauka, tun da wurin enregistrer dole sai ka sa numéron ka na téléphone. To in ka sa numéron téléphone na waje wanda ba na Nijar ba, wani application zata bata ɗauka. Shine muke fatan to insha Allah muke kiran daga ministère na télécommunication, daga ANSI da su developer na wannan Cooper. Da fatan insha Allah za su yi ƙoƙarin su samu su gyara duka wasu problème technique don wannan Cooper kin ta zama application ce, réseaux sociaux ce, ba a Afirka ba kaɗai, ya zamanto a cikin duka duniya muna iya aiki da ita. Babban pas ce, babban tafiya ce a ce an hiddo application daga Niger. Waye sani in an kama da gaske wannan Cooper kin ita ce za ta ɗauki martanin su Facebook, su TikTok, su duka wasu Twitter, ya zamanto application ce ta Afirka da tunanin Afirka. Kuma muna jinjina ma wanda suke developing wannan abun da duka wanda suka kama musu aiki. Da fatan zan mu ga Cooper ta fara aiki international. Cikin gyara aiki, Ministère ta Énergie, dole mu jinjina mata, ita ma ta fara wani zama da ma'aikata duka na ministère kinta, wanda ake ƙara bayyana masu kansu ma'aikatan da farko su san abun da ake kira code d'investissement.
Duka ƙa'idodi na yin kasuwanci a cikin Niger. Ya ne ma'aikata za su bi hanyoyi su kirawo 'yan kasuwa daga ƙasashen waje ko kuma daga cikin gida? Ya ne kuma za su iya sanin su kansu ma'aikatan duka wasu ƙa'idodi na cikin ƙasa wanda ake shimfiɗa ma ɗan kasuwa don ya zo ya bunƙasa arziki a cikin Niger? Wannan, 'yan uwa, za ku ga kaman wani ƙaramin abu ne, abu ne mai muhimmanci. Mun zamna da manyan ma'aikata da yawa na ministère daban-daban, Allah ya ba mu sa'an zama da su. Yawancinsu ba su san code d'investissement ba, musamman ma ma'aikata wanda ake hiddawa ƙasashen waje. Yawanci in mun tambaye su code d'investissement, kamar mutane da ƙasashen waje suna so su je Niger su yi kasuwanci, to wasu abu ne aka shimfiɗa ma ɗan kasuwa, wata kariya ce aka ba ɗan kasuwa? Yawancin ma'aikata ba su sani ba, sai su yi ta kewaye-kewaye. To yanzu ministère a ce ga nan daga ministère na énergie an fara, da fatan duka ministère gaba ɗaya, daga ma'aikata ko a cikin gidan ko wanda ake aika su waje, za su ƙara ilmanta don su san su da kansu code d'investissement na ƙasa, kuma insha Allah mu ƙara bunƙasa tare. Haka kuma cikin tsaron ƙasa, ARCEP sun yi babban taro, amma ba taron zancen Starlink ba. ARCEP sun yi babban taro da ƙasashe na AES bisa harkoki da ake kiran shi fréquence. Fréquence kaman shine abun satellite wanda ake dandanawa irin su walkie-talkie, ake communication tsakanin sojawa ko kuma tsakanin mutane a cikin daji. To wa'annan amma masu kula da harkan telecommunication fréquence na ƙasashen AES, musamman ma bisa frontière, sun halarci taro wanda ARCEP ta shugabance shi cikin shi don a sa tsari ne a haɗa kai tsakanin wa'annan ƙasashen namu guda uku, a yi contrôlant duka wasu fréquence. Kenan in mun samu an gyara wannan abun, zai zamanto cewa duka wasu 'yan ta'adda wanda suke aiki da wani walkie-talkie AES muna iya samu insha Allah mu yi contrôlant shi. In mun yi contrôlant kuma satellite a frontière kinmu, a zone kinmu na AES, mun yi contrôlant abu babba na zarganiyan 'yan ta'adda, tunda komi suke zan mu sani, zan mu gane. Jinjina kenan ga ARCEP, da fatan kuma za su ƙara diba harkokin zancen wifi zone kenan wanda suka hiddo doka ta tilasta ma 'yan ƙasa, da fatan za su diba don harkan ta yi sauƙi insha Allah ga duka ɗan Nijar. Daga Cameroon, zaɓen shugaban ƙasa yau kusan bayan sati guda, tunda tun le 12 aka yi zaɓe, yau muna le 21, kenan fiye ma da sati guda, natija ba ta yi to ba. Cikin wasu labarai muka ji an ce ran Alhamis, ranar 23 ga wannan watan, wai lokacin nan ne za a hiddo zaɓe. Wani abun sai a Afirka, a ce an yi zaɓe amma an yi kusan kwana 10 résultat ba ta yi to ba. Kun san tabbacin cewa kenan akwai wani abu a ƙasa. Mu dai kullum muke fatan alheri ga Cameroon. Su ma Cote d'Ivoire yau le 21, le 25 za su yi zaɓen shugaban ƙasa. Duka kowa yana tsoron abun da zai faru. Mu ci gaban musu da addu'a, ba mu adawa da kowace ƙasa a Afirka. Fatan muke zaɓen Cote d'Ivoire shi ma zo ya wuce lamun lafiya, wanda zai ci kuma zaɓen shugaban ƙasansu, da fatan zai zama musu alheri ne ga ƙasarsu da région mu na Afrique de l'Ouest da ma Afirka gaba ɗaya insha Allah. Sai daga ƙarshe Burkina Faso da kuma bunƙasa arziki. Alhamdulillah, akwai harkoki da suke yi na buɗe kasuwanci. Kamfanin su mai hiddo tumatum da ake kiran shi Adiya, shikenan déjà tumatum na kwankwani a hohon cikin ƙasar Burkina Faso shikenan ya fara zarganiya a cikin Burkina. Ku diba a ce yanzu Burkina Faso kasuwanci da yawa tana yi, wanda a cikin garin ake shifka, a cikin ƙasan ake shifka abubuwa ko a hiddo ma'adani, a cikin ƙasan ake sarrafa su, kuma cikin ƙasan ake kasuwancin shi, wasu har za a hidda shi ƙasashen waje. Wannan abu ne na bunƙasa arziki, abu ne wanda ƙasa na harkar economy in ta yi wannan abun cikin 'yan shekaru za ku ga ta yi bunƙasa sosai. Da fatan mu ma zan mu ga wannan abun a cikin namu ƙasashe. Har yanzu kuma daga Burkina Faso, mutanen ƙasar Nijar mazamnan Burkina Faso sun yi wani abu wanda ake jinjina musu. Yana da kyau haka ne, duk in kana zamna a ƙasa kai ma ka kama don a tallafa a gyara ƙasar nan. Mazaunan Burkina Faso na wani région da ake kiran shi Gorom Gorom a Dori sun je sun ba da ton guda na siminti wurin programme kin Burkina Faso da ake yi, in kuna tune pavé pavé da ake shinhudawa, har sun ba da kyautan jika 750 na sefa su ma gudunmuwansu. Abu ne wanda muke fatan 'yan Nijar duka, ko cikin gidan ko a waje, mu kama mu tallafa da mu bunƙasa ƙasashen da muke, musamman ma ƙasar mu ta Nijar. Labaran ƙasashen mu kenan, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.